A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Littafi mai suna Tambarin Sarauta kashi na ɗaya wanda Ummul Safwan Farida Bashir ta rubuta. Wannan ni Walillah Muhammad Abdullah nake karanta muku tare da tallafin Haman Yusuf. A baya masu sauraron ba kuma ta kun ji littafin Tambarin Talaka wanda Maman Yusuf ta fayyace muku inda an gan mu za a gane mu. Wato inda kana kallon talaka ko ya ne yanayin shigan alfarman da ya yi za ka gane shi. Wato abin nufi, ko da talaka ya hawa babban mota, ya ari kaya irin na gidan sarauta ya sa ya fita wurin biki, kana ganinsa za ka gane shi. To shi ne ya sa ni ma na ce ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, zan kawo muku Tambarin Sarauta inda kuna kallon su Maman Yusuf ba sai an faɗa muku 'yan hoto ba ne za ka gane. Wanda kowane irin shiga suka yi, ko da a yawo a bola suke yawo, kana ganin su kasan cewa akwai tambarin sarauta a cikinsu. Sai yanzu kuna biye da ni masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba za mu tsunduma tsundum a cikin wannan littafin da mai suna Tambarin Sarauta kashi na ɗaya. In ba kuma ta ba, kafin mu shiga dai ya kamata a ce ko ba komai na ɗan kawo wani nasiya. Amma kafin nan ga wata sanarwa a gare ku masu sauraro kuma masoyana. Wannan neman aiki ne wanda ko in ce 'yan mata, yara, tsofaffi, mata, samari masu neman sana'a wanda a sati za ki samu 5,000. Ga garaɓasa ya zo miki har gida wanda za ki. Sai yanzu in kuna biye da ni za mu shiga wannan sana'a wanda ke ma za a dala da ke, ko in ce in za ki nema ma ɗan uwanki sunan shi zai rainin a garinsu, wanda za a dinga kiran shi ya laha cikin waki na wuce ki jana durƙusa miki. Sai yanzu kuna biye da ni za ku ji wani sana'a ne. Sanarwa, sanarwa. Ina samari da 'yan mata masu neman aikin yi, to ga dama ta samu. Gidan zu sun fara ɗiban ma'aikata, duk wata za su dinga biyan 500,000. Ga aikin da za a yi musu kamar haka. A wata fa 500,000 ba a buƙatan cewa ko kin karatu ko baki ba. Kawai amincewar ki ake yi. Ta ga aikin kamar haka. Na ɗaya, yi wa zaki wanka. Na biyu, tsere da barewa. Na uku, yi wa damisa tausa. Sai na uku, yi wa biri aski. Sai na biyar, shafa wa giwa mai. Na shida, yi wa kura asawaki. Na bakwai kuwa, bawa kaɗa abinci a baki. Na takwas, yi wa alade tsarki. Na tara, ɗaukar kunama a hannu. Na 10, yi wa maciji kwalliya. Na 11, faɗa da dage. Jama'a, kar ku bar wannan damar ta wuce ku, sai kun zo. Domin neman ƙarin bayani za ku iya kira na a lambar waya na, ko in ce duk mai buƙatan samun aikin da gaggawa zai iya kira na a lambar waya na kamar haka: 090 31 31 32 54. To, sai a gaggauta. Kafin mu tsunduma a cikin wannan littafin, ina son na kawo wani abubuwan lura don gyaran zuciya da gyaran tarbiyya ga masu sauraro. Wannan ina tabbatar da cewa duk wanda zai amfani da shi zai amfani shi sosai. Mai sauraro, ka san cewa yawaita karatun Alkur'ani mai girma da ƙoƙarin sanin ma'anoninsa da ƙoƙarin yin zikirai da suka inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma bin sunnar Manzon Allah yayin dukkan ayyukan ibada. Rage cin abinci da yawa, ba a son mummunan ƙoshi, ɗan uwa, ana son ka riƙa cin abinci iya buƙata don lafiyarka da samun sauƙin ibada. Na uku, yawan sallar dare da yawaita ibada cikin dare lokacin da mutane suke barci. Na huɗu, yawan roƙon Allah ya gyara maka zuciyarka da kyautata halinka. A nan an fi son yin addu'a a lokacin amsa addu'a da guraren amsa addu'ar. Na biyar, zama tare da mutanen kirki da kusanci da koyi da bayan Allah na ƙwarai don su tunatar da kai Allah, da zama da waɗanda za ka ji nasiha da wa'azi daga gare su da koyi da kyawawan halaye. Na shida, yawaita shiru da natsuwa idan za ka yi magana. Ana son kullum ka fara yin tunani mai kyau da matsayin maganarka da abin da maganarka za ta jawo kafin ka furta ta. Kullum ana son ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru.
Nisantar kusanci ko shakuwa da masu sabon Allah, da nisantar wuraren da ake sabon Allah, da nisantar mu'amala da su. Na takwas, yin ƙoƙarin cin halal da amfani da dukiyar halal, da nisantar cin haramun da shubuha. Ka nisanci abubuwan ƙyama da abubuwa masu halakarwa kamar shirka, kashe rai, zina, shaye-shaye, annamimanci, da mutane da sabawa mahaifa da sauran ayyukan sabo. Na 10, ka yawaita ayyukan nafila bayan ka sauke farilla da kuma yawaita nafila kala-kala. Na 11, yawaita azumin nafila da bibiyar aikin hajji da umra inda hali. Na 12, yi wa kanka hisabi lokacin kwanciyar bacci a kowane rana da yin hisabi a kanka game da rayuwarka gaba ɗaya. Na 13, ka sani lallai Allah yana sane da kai kuma yana kallon ka a duk inda kake da kuma duk lokacin da za ka yi wani aiki mai kyau ko mummuna. Kyautata mahaifa tare da yi masu biyayya da tausasa musu da sada zumunci. Na 15, yawaita zuwa ziyara makabarta da tuna ranar mutuwarka, kwanciyar kabari da hisabi a lahira. Na 16, yin sadaka ga marayu, gajiyayyu da masu ƙaramin ƙarfi da miskinai, musamman ma a lokacin wahala, matsi da ƙuncin rayuwa. Na 17, ziyarar duba mara lafiya don yi masa addu'a da ɗaukar darasi da yi masa ihsani inda hali. Na 18, kiyaye salloli akan lokacinsu kuma a cikin jam'i da yawaita nafilan dare da rana. Na 19, yi tunani da nazari a cikin halittun Allah Maɗaukakin Sarki da tsarkake Allah. Na 20, nisantar zalunci, zamba da babakere da dogon buri. Mai sauraro, ka sani cewa idan ka kai koken matsalarka ga mutum, ƙarshen abin da zai yi shine ya ce, Allah ya taimake ka. Ɗan uwa ka sani ko ‘yar uwa ki sani, ki hutar da kanki daga kewaye-kewaye, nemi taimakon Allah kai tsaye, shi zai biya miki dukkan buƙatunki. Abu biyu ɗan adam yana ƙyamar su, mutuwa da talauci. Mutuwa kuwa hutu ce ga mumini, talauci kuwa yana kawo sauƙin hisabi. Namiji ya wuce duk inda kike zato a matsayinki na ya mace, dan namiji ɗan zakara ne da zai ɗauki ƙwaya ya baki shi ya ci tsakuwa. Zai iya yi miki kyautar 20,000 ya kwana ba ko sisi. Duk girmanki da wayewarki, illa wanda yake neman ki ya fi ki. Mata ne dai ba su cika ganewa ba, wasu lokutan sai an kwashi kafafunsu suke faɗaka. Ki shiga taitayinki, sha'awa wani lokaci ba ta da linzami. Ki guji duk abin da zai sa ki keɓe da saurayinki nesa da idanun jama'a. Bar ganin kina da wayo ko wayewa, namiji da wayewarki zai yi amfani ya cimma burinsa a kanki. Haƙuri iri biyu ne, haƙurin abin da kake so idan baka same shi ba, da haƙurin abin da baka so idan ya same ka. Ɗan adam a cikin yawo aka halicce shi, daga cikin gadon bayan babansa zuwa cikin tsatson mamansa, daga nan zuwa bisa doron ƙasa, daga nan kuma sai cikin ƙasa, daga nan zuwa cikin aljanna ko wuta. Ya Allah, ƙasa ƙarshen yawon mu shine cikin aljanna. San wasu sauraro, kuɗin ji abin da na karanta, Allah ya ba mu ikon yin amfani da shi. To yanzu in kuna biye da ni, za mu shiga littafin na mai suna Tambarin Sarauta na Ummu Safwan Farida Bashir ta rubuta. Wannan ne Waliyullah Muhammad Abdullah nake karanta muku tare da tallafin Maman Yusuf, wato mai tambarin talaka. I'm back again by the grace of Allah. Alkhairin da ke ciki Allah ya sada mu da shi, shirin da ke ciki Allah ya tsare mu da shi. Mu je zuwa masoya, ana bala'in tare ko in ce ana mugun tare. Sauri take yi domin ganin ta ƙarisa gida, don ta san yanzu kaka tana can hankalinta a tashe ganin lokacin dawowarta Islamiyya har ya wuce. Kallon agogon hannunta ta yi daga ta ga ƙarfe 7:30 PM. Ta ja wani dogon ajiyar zuciya ɗaya da ƙara yin sauri har da ɗan gudunta domin ganin sallan isha'i ake neman a kira yanzu. Ta ja wani dogon tsaki ta juyawa ta kalli ƙawarta Maryam da ita ma ganin Afnan ɗin na sauri. Hankalinta a tashe ya sanya ta ita ma yin saurin. Sannan ta ce, "Maryam, duk ke ce kika ɓata mana lokaci wurin biyan haddanki. Gashi yanzu dare ya mana hanya kuma bayan ki ni yanzu ban san yadda zan ce mata ba idan na koma gida." Maryam ta ce, "Ki haƙuri Afnan, ba da san raina muka kai yanzu ba mu koma gida ba.
Koma me laifin Malam Nura ne da ya tsayar da mu, a cewarsa sai mun iya karatun shi sannan za mu dawo gida. Afnan bata kuwa tankawa wa Maryam ba, domin ba ta son yawan surutu, magana ɗaya biyu take yi sai ta yi shiru. Da zarar ta cika magana sosai ko kuma ana yawan yi mata surutu a kai, to kanta ciwo yake yi. Wannan dalili ne ya sanya ko ƙawaye ba ta da su, ƙawarta ɗaya ce Maryam, ita ma unguwarsu ɗaya kuma maƙota ne sosai domin gida biyu ne a tsakanin su. Tare suke zuwa makarantar Arabic da Boko, sauri kawai suke yi, ba wanda ya kuma yi wa ɗan uwan shi magana domin Maryam ta san halin Afnan sarai, ba ta son yawan surutu. Ƙarya kwanar da za su yi da za ta bullewa da su a gaban gidansu, sai ji suka yi an ja birkin mota da ƙarfi. A razane suka firgita, musamman ma Afnan, gaban ne ya shiga faɗuwa, jikinta na rawa domin ta san kwanar gidansu mota ba ta fiye shigowa ba, ga kuma duhun dare da somayi, ba kowane mutum ke yawan wucewa ta wurin ba. Kashe mata ido aka yi da fitilar motar, hankalinta ya kuma tashi, idanta ta cika da hawaye. Ta ja gefe ɗaya ta tsaya tana jiran kowaye ya wuce sannan su ma su wuce. Ganin motar ta ƙi tafiya kuma an kashe musu ido da fitila. Maryam kuma na ganin hakan ta ja da baya da baya a tsorace, ta antaya da gudu ta bar ta nan. Wani saurayi ta gani ya fito daga motar, ta alama a buge yake da giya, sai tangaɗi yake yi, ya nufo ta gadan-gadan. Afnan na ganin wurin ta ya nufo, a tsorace ta ƙanƙame jikinta. Ta ɗan ja da baya, ta ɗan ja da baya da baya cike da tsoro a fuskarta. Shi ma biyar ta yake yi yana kallonta yana murmushi. Ita ma kallonsa take yi domin bata taɓa ganin kalar wannan fuskar tashi ba, amma alamun sun nuna cewa ɗan sarki ne. Diba da ta yi da kalar shigar da ya yi da kuma hular shi mai tambarin sarauta, masarautar Sarki Ahmad Muhammad. Kun ji kalar su Maman Yusuf, wato ko a wani hali suke ganga kalar su an sani. Gashi Afnan a tsorace take, amma daga ga yanayin shi ta gane cewa ɗan sarauta ne. Ci gaba da biyo mu sai na fayyace muku kalan su Maman Yusuf. Tunda ta fayyace mu ma a tambarin talaka, kuma za mu fayyace su a tambarin sarauta. Amma alamun sun nuna cewa ɗan sarki ne, diba da ta yi da kalar shigar da ya yi da kuma hularsa mai tambarin sarautar masarautar Sarki Ahmad Muhammad, sai kuma alƙyabbarsa da ke rataye a kafaɗar shi. Bassam kenan, ɗan sarki mai ji da kuɗi da mulki, ya taka duk wanda yake so a garin yadda ya ga dama. Nufarta yake yi da wani kalan murmushi a fuskar shi, domin ganin ta yake yi sak kamar budurwar shi Basma, wanda suka rabu da ita yanzu a club. Kamo ta yake so ya yi ya rungume, amma bai samu sa'ar yin hakan ba, sai ya shiga faɗin, "Haba Basma, yau kuma guduna kike yi?" Yana nuna kanshi cike da maye. Ita kuma tana ja da baya cikin tashin hankali tana zubar da hawaye, wannan bala'i da yake so ya tunkaro ta cikin daren nan. Ganin unguwarsu mutane ba su cika wucewa ba idan dare ya yi hakan. Wannan dalili ne ya sanya kaka ba ta barin ta fita waje. Da zaran sun taso daga makaranta Islamiyya ƙarfe 6, to ba ta barin ta zuwa ko ina sai kuma gobe. Amma yau gashi kaddara ta kira ta har isha'i tana waje. Ga ta yanzu ta haɗu da wannan bala'i gabanta. Ta san yanzu wannan mashayin ko kashe ta zai yi ba wanda zai fito ya taimake ta. Ta kuma fashewa da kuka mai sauti tana addu'a a zuciyarta, Allah ya kawo mata ɗauki. Ci gaba ta yi da ja da baya, shi ma yana kuma kusanto ta har ta kawo jikin wani shago da ke kulle, ta ja ta tsaya haɗe da runtse idanta tana zubar da hawaye tana addu'o'i. Yana zuwa dab da ita ya kuma ganin ta koma mashi Basma shi sak, ya kuma sakin wani murmushi irin ta mashaya, ya riƙo hannunta ya murza shi ya ce, "Haba Basma, ba ki gane ni ba ne kike guduna?" Wata gyatsa ya saki mai ɗauke da warin giya da tsami. Da na iya da na muku amma ban iya ba. Wato wata gyatsa ya saki mai ɗauke da warin giya da tsami. Afnan ta yi saurin toshe hancinta cike da tsoro da kuma ɓacin rai. Afnan ta yi saurin toshe hancinta cike da tsoro da kuma ɓacin rai, domin tun da Allah ya halicce ta babu namijin da ya taɓa riƙe mata hannu sai yau.
Bata ankara ba sai jinsa ta yi rungume ta yana faɗin, "Basma, yau ne kike toshewa hanci? Wari na kike ji?" Ai kuwa wani ƙarfi ya zo mata, cike da ɓacin rai ta ture shi daga jikinta, ta sanya hanya biyu ta kwaɗa mashi lafiyayyen mari mai kyau a ƙuncin shi, wanda sai da ya kusan dawowa hayyacin shi. Hakan ya yi daidai da dawowar wutar NEPA. Prince Basman riƙe da kunci ya yi tsaye tsam. Wato Prince Bassam riƙe da kunci ya yi tsaye tsam, ya kurawa Afnan ido, ko kyaftawa baya yi, kamar wanda ke tunanin wani abu. Bata ankara ba ta ji muryar Maryam tare da mahaifinta Malam Iro. Malam Iro ya ce, "Kin yi min daidai Afnan da kika mari wannan mutumin wanda bai san darajar ɗan adam ba." Ya nuna shi da yatsa. Malam Iro ya zagayo da ta gaban shi ya tsaya, ya ci gaba da cewa, "Wannan hukuncin da taimaka shine daidai da kai, domin kana takama da kai ɗan sarki ne, kake taka mutane yadda ka ga dama, ka kuma tare 'ya'yan mutane a hanyar lungu saƙo kana cutar da su, dan kana takama da sarauta wanda mahaifinka ba hakan yake yi ba."
To ka sani mulki ba hauka ba ne, kuma Allah zai saka mata abin da kai mata. Yana kawowa nan ya ji hannun Afnan da Maryam suka nufi hanyar gida. Basam dafe da kunci ya yi tsaye yana kallon su ɗaya bayan ɗaya, har Malam Iro ya gama zazzaga mashi masifa bai motsa daga inda yake ba. Malam Iro ya ja hannunta tare da Maryam suka tafiyar su. Tafiya suke yi ya shiga yi mata nasiha haɗe da bata haƙuri akan abin da ya faru da ita a yanzu. Ya shiga kwantar mata da hankali domin a zahirin gaskiya Afnan tausayi take bashi. Ya kuma ce mata wannan abin da ya faru kar ta faɗa wa kowa, ta bar shi iya su uku da suka sani, har kaka kar ta faɗa mawa. Nan ta share hawayenta ta ce, "Insha Allahu baba, ba wanda zan faɗa mawa." Suka yi sallama, kowannensu ya shiga gida. Basam kuma tsaye yayi yana kallon su sai ya ga sun shige gida, sannan ya girgiza kai ya cije baki. Cike da maye yake tafiya zuwa wurin motar shi ya shiga ya ja ta da ƙarfi ya bar layin. Afnan na shiga gida tare da sallama, kaka ta yo kanta ta rungume ta tare da ajiyar zuciya mai ƙarfi, sannan daga ƙarshe ta ce, "Afnan, ina kika tsaya? Gaba ɗaya kin ɗaga min hankali. Tun ɗazu na kasa zaune na kasa tsaye, ke kaɗai nake tunani a zuciyata. Ina addu'ar Allah ya sa ba wani abin ya same ki akan hanya ba." Murmushi Afnan ta yi haɗe da zame jikinta daga jikin kaka, sannan ta ce, "Tsohuwa mai ran ƙarfe, babu abin da ya same ni a hanya, kuma lafiya ƙalau nake. Abin da ya sa muka daɗe Malam Nura ne ya tsayar da mu har sai lokacin da muka iya karatunsa." Kaka ta yi dariya sannan ta ce, "Kai, Allah ya yi Malam Nura, Allah ya yi wa Malam Nura albarka, ya sa ya zama mijinki har gudan aljanna, domin yadda yake kula da ke da kuma karatunki ina jin daɗi sosai." Afnan ta saki wata kalar dariya domin kaka ta yabi masoyinta. Cike da murmushi a fuskarta ta ce, "Kai kaka, kin san fa sai na yi karatu sosai na zama cikakkiyar lauya, domin sai na amso dukiyar mu a hannun azzaluman can Alhaji Aminu, sannan kuma daga ƙarshe na yi masa hukunci daidai da abin da ya aikata mana." Idan ta cika da hawaye ta raba kaka ta shige ɗaki ta shiga zubar da hawaye. Wace ce Afnan? Mahaifin Afnan Alhaji Ibrahim Sani cikakken Bakano ne. A nan cikin garin Kano yake da zama, yana kasuwancinsa Nijar zuwa Dubai. Idan ya ɗauko kaya zai shigo da su garin Kano ya sayar, ko kuma ya sara a Kano ya kai Nijar ko Dubai ya sayar. Alhaji Ibrahim mutum ne mutumin kirki. Allah ya yi wa Alhaji Ibrahim rufin asiri da daidai gwargwado wanda ya ɗan manyanta amma bai yi aure ba. Ya gina katafaren gida, daga shi sai mahaifiyar shi ke zaune cikin gidan. Kullum maganar Hajja mahaifiyar shi ita ce ya yi aure, domin ita ma mahaifiyar tashi rashin jin auren nashi abin yana damunta sosai. Kullum maganar ta ɗaya ce ya dai yi aure ya kuma samu mace 'yar gidan mutunci ya aura. Amma zaman shi a hakan ba aure bai kamata ba. Kwatsam wata rana ya je garin Nijar Saro kaya ya ci karo da wata kyakkyawar mace mai natsuwa da kamala. A nan take ya je yi wa liman magana akan yana son a bashi auren yarinyar da ya gani. Ai kuwa da sa hannun mai liman aka aura masa aure da Halimatu Sadiya, wato mahaifiyar Afnan, ba don mahaifanta na so ba. Mahaifiyar Afnan 'yar asalin Agadez ce, irin buzayen nan ce na Agadez masu masifar kyau, kamar su ne suka halicci kansu saboda kyau da diri. A can Alhaji Ibrahim ya gano Halimatu Sadiya, ya auro ta, ya kawo ta mahaifar shi garin Kano, ya ajiye ta gida ɗaya da mahaifiyar shi Hajja. Hajja na jin daɗin zama da Halima domin kuwa ba ta da matsala, sai dai rashin jin Hausar da ba ta yi ne, ko shi kaɗan kaɗan za ta fara ji. Haka suka ci gaba da zaman su a cikin jin daɗi da kwanciyar hankali da walwala. Alhaji Ibrahim kuwa kasuwancinsa sai bunƙasa yake yi, domin yanzu alhamdulillah kuɗi sun zauna masa sosai, wanda har ana iya sanya lissafin shi a masu kuɗin garin Kano. Alhaji Ibrahim yana da wani aboki, ko kuma na ce babban amini, mai suna Alhaji Aminu, wanda ya kasance ya bashi amana sosai. Duk wasu harkokin shi na kasuwanci babu wanda baya faɗawa Alhaji Aminu, domin ya yarda da shi kuma ya yi imani da cewa Alhaji Aminu ba zai cutar da shi ba. Sai kuma Alhaji Aminu a wurin shi ba hakan ba ne, domin a zuciyar shi babu wanda ya tsana yake kuma hassadar shi sama da Alhaji Ibrahim. A gabansa zai nuna masa so sosai, a bayan shi kuma yana nuna furtan shi. Burin shi a ɗaya a kullum ya ga mutuwar Alhaji Ibrahim ko kuma ya gan shi ya durƙushe ya talauce. Haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya tsakanin Alhaji Ibrahim da matar shi Halimatu. Rayuwa suke yi cike da jin daɗi da kulawa. Kwatsam tafiyar ta kama shi zuwa Dubai ɗauko kaya. A lokacin Halima tana ɗauke da ciki na tsawon wata 9. Tun lokacin da ya faɗa mata tafiyar ta ji hankalinta ke bai kwanta ba. Kullum idan ya fita cikin kuka take, domin ganin take yi kamar idan ya tafi ba zai dawo ba. Idan ya ga tana yawan tunani, zai dinga kwantar mata da hankali akan cewa ta san fa ba yanzu ya fara tafiye-tafiye ba, kuma da yardan Allah yanda ya je lafiya haka zai dawo lafiya. Haka dai ya dinga kwantar mata da hankali har lokacin tafiyar ya zo. Ana gobe zai tafi, sai da ya saya mata komai na haihuwarta, domin a koda yaushe tana iya haihuwa. Bayan ya saya mata komai kuma ya faɗa mata sunan da yake so a sanya wa abin da ta haifa. Idan mace ce, yana so sanya mata sunan mahaifiyar shi Aisha, a dinga kiranta da Afnan. Idan kuma namiji ne, yana son a sanya mishi sunan Abdullahi. Kuka ta fashe da shi tana faɗin, "Dan Allah Alhaji, ka daina faɗin haka, sai na dinga jin kamar wasiya ce kake min. Wallahi duk tafiyar da kake yi ban taɓa shiga tashin hankali sama da wannan tafiyar ba." Jawo ta yayi jikin shi yana faɗa mata kalamai masu daɗi da kwantar da hankali. A haka dai har hankalinta ya kwanta, tana murmushi har bacci ya zo ya yi awon gaba da su. Tafiya safiya na wayewa ya shiga haɗa kayan shi, tana taimaka mashi, amma zuciyarta a duƙule take. Haka ta roƙo shi ɓangaren Hajja domin yi mata sallama. Bayan sun gama sallama da Hajja, ta yi masa fatan alkhairi. A nan ne ya ciro wani zobe na azurfa mai kyau a hannun shi, yana murmushi ya miƙa wa Hajja ya ce, "Gashi ki ajiye aurenki, idan yaro na ko yarinyar da za a haifa min ya kai shekara 12, ki sanya mata a hannunta, domin kin fi ni iya ajiya." Ta amshi zoben tana murmushi a ɗaya da yi mashi addu'a da sanya mashi albarka, suka yi sallama gaba ɗaya ya tafi. Misalin ƙarfe 4 na yamma, Halima na kwance a kan kujera ta ji ana sanarwa a gidan rediyo cewa jirgin da ya tashi zai tafi Dubai misalin ƙarfe 3 na rana. An samu labarin ya yi hatsari, kuma rahoto ya ba da cewa duk mutanen da ke ciki babu wanda ya rayu. Bata san lokacin da ta sake wata ƙaran kalar ƙara ba, ta faɗi ƙasa a sume. Jin ƙararta da Hajja ta yi ya sanya ta yin saurin nufo ɓangaren nasu domin ganin lafiya me ke faruwa. Da sauri ta ƙaraso tana faɗin, "Lafiya Halima, me ke faruwa kike kuwa haka?" Dakatawa ta yi da tambayar ta, Sakamakon mugun labarin da ta je ana sanarwa a gidan rediyo. Cikin tashin hankali da ƙarfin hali ta yi kan Halima wanda ke kwance ƙasa a sume, ga tsohon ciki a jikinta. Cikin gaggawa ta kira direba suka tallabe ta suka nufi asibiti da ita. Likitoci suka duƙufa kanta domin ba ta taimakon gaggawa, da ƙyar aka samu ta sauka lafiya, ta haifi ‘yarta mace kyakkyawa sak mahaifinta, wani ɓangare kuma tana kama da mahaifiyarta. Kuka ta fashe da shi, ta kamo hannun Hajja ta danƙa mata jaririya a hannunta ta ce, "Hajja, ga ta, a yi mata huɗuba da sunan da mahaifinta ya bar wasiya a naɗa mata, wato Aisha Afnan." Ta ci gaba da cewa, "Hajja, ga amanar Afnan nan a hannunki, na san ba za ki cutar da ita ba, amma idan ta girma ki ba ta labarin cewa mahaifanta na tsananin santa, domin na san ni ma ba zan tashi daga wannan raɗaɗin ciwon da zuciyata ke yi mun ba. Hajja, ki yafe min duk abin da na yi maki, idan kuma mahaifana suka zo amsar gaisuwa ta, ki ce masu su yafe min." Tana kaiwa nan ta dinga kalmar shahada, a nan take Allah ya karɓi abin shi. Hajja ta ga tashin hankali wanda sai da ta yi neman hawaye amma ta rasa. Fita ta yi rungume da Afnan ta kira likita. A nan likita ya ƙara shaida mata da cewa sai dai haƙuri, domin Halima Allah ya karɓi a bashi. Haka direba ya ɗauko gawar Halima ya kuma ya ɗauko gawar Alhaji Ibrahim, aka yi masu wannan wanka lokaci ɗaya a kuma maƙabarta ɗaya aka rufe su. Bayan mutuwar mahaifin Afnan da sati 2, sai ga Alhaji Aminu ya zo tare da 'yan sanda, suka yi sallama da Hajja ta fito. Tana fitowa ta ga 'yan sanda a tsaye a ƙofar gida, sai da gabanta ya faɗi, amma ganin tare suke da Alhaji Aminu sai ta ji sanyi-sanyi, murmushi, hankalinta ya ɗan kwanta, domin yanzu Alhaji Aminu take gani kamar Alhaji Ibrahim. Sai ta ce, "Aminu, kai ne kuma ka tsaya a waje kamar wani baƙo? Ka shigo daga ciki mana." Bai tanka mata ba, sai dai ya ba 'yan sanda umarni da su shiga. Bayan sun zauna ne Alhaji Aminu ya kalli Hajja ya ce mata, "Hajja, mun zo ne domin maganar dukiyan Alhaji Ibrahim, domin tun lokacin da zai yi tafiya ya bar min wasiya da cewa waɗannan bayan Allah suna biyar shi miliyan 40 tare da gida uku waɗanda dama bai biya kuɗin gidajen ba. Sannan kuma wannan gida da kuke cikin shi da sunan gidajen shi guda biyu mallaki na ne, domin tun kafin ya tafi ya sayar min kuma na bashi kuɗin shi. Kuma mun duba akawun ɗin shi, babu wasu kuɗi a ciki illa miliyan 6. Duk ya tattara kuɗin shi ya tafi da su Dubai, kuma sai ga yanda ta Allah ta kasance da shi." Hajja da ke zaune rungume da Afnan tana bacci, tunda Alhaji Aminu ya fara magana take kallon shi, domin ta san ba gaskiya ko kaɗan a maganar shi, domin duk abin da Ibrahim zai yi sai ya nemi shawararta, idan ta amince ya aikata, idan kuma bata amince ba ba zai aikata shi ba. Duk yadda yake son abin nan zai bar shi.
Kallo Hajja ta bi shi da shi cike da tuhuma, sannan ta yi ƙarfin halin yi masa magana ta ce, "Amma Aminu, ka bani mamaki. A tunanina kowane ka ji labarin zai cutar da mu, za ka yi mana tsaye-tsayen daka domin ganin ka karɓa mana 'yancinmu. Idan ka yi dibo da irin halacci da marigayi Ibrahim ya yi maka, amma sai gashi abin mamaki kai da kanka za a haɗa baki da kai a cuce mu domin a ƙwace dukiyar marainiyar Allah da ƙarfi da yaji. Amma ba komai, rayuwa ce, duk wanda kake ganin zai taimake ka wata rana shi zai sanya ka a rana. Kuma ka sani mutuwa na kan kowa, sai dai idan lokaci bai yi ba, kai ma za ta zo kanka, kuma na san sai ka yi nadama a lokacin da ba ta da amfani." Tana kaiwa nan ta fashe da kuka, ta miƙe tsaye ta goya Afnan da ke ta barcinta, ta kuma kallon Aminu da ke zaune ba Wato ta kuma kallon Aminu da ke zaune ba abin da ke damunsa a jikin shi. Ta kuma cewa ina sauran kuɗin da suka rage a akawun ɗin nashi bayan an gama biyan kowa bashinsa. Ya miƙa hannu wurin 'yan sanda aka miƙo mashi wata jakar kuɗi miliyan 6 ke cikinta, ya miƙa wa Hajja haɗe da cewa waɗannan kuɗin su kaɗai suka rage a cikin dukiyar Alhaji Ibrahim. Ta yi saurin ɗaga mashi hannu ta ce, "Na ji na kuma fahimta, amma sai dai maganar tashi daga gidan nan a yi min haƙuri. Maganar tashi daga gidan nan
A yi min haƙuri, sai gobe zan haɗa kayana sai na tashi. Wani kalan murmushi ya saki Alhaji Aminu haɗe da sosa gemunsa, sannan ya ce, ba komai Hajja, ai da yau da gobe duk ɗaya ne, amma don Allah ki tabbatar da gobe zuwa ƙarfe 4 kin tashi, domin ina da buƙatar a yi min gyare-gyare, domin a nan zan dawo da iyalina. Bata tanka mashi ba, ta shige wata ɗaki tana zubar da hawaye, domin sai a lokacin ta kuma tabbatar da cewa tabbas Alhaji Ibrahim shine gatanta. Safiya na wayewa ta shiga da kayan su gaba ɗaya, ta goya Afnan suka nufi tasha, ta shiga mota sai Gombe, gidan wani ƙaninta ta sauka wanda shi kaɗai ya rage mata a duniya. Ta yi mashi bayanin duk abin da ke faruwa, ya kuma tausaya mata sosai. A nan ta bashi kuɗi, ta ce tana so ta tsaya ya saya mata gida mai madaidaici ta zauna ta ci gaba da rainon marainiyar da aka bar mata amana. Haka kuwa aka yi. Amsa mamarta gida, an samar mata gida madaidaici aka saya mata, wanda yanzu su ne zaune a ciki. Sauran kuɗin da suka rage kuma ta dinga kasuwanci tana samun kuɗin da za ta dinga yi wa Afnan buƙatunta na rayuwa. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya masu ta ci gaba da tafiyar masu, yau daɗi gobe ƙunci, har Allah ya haɗa su da wani maƙoci mai mutunci, wato Malam Iro, mahaifin Maryam kenan. Tun tashin Afnan, Malam Iro ya ji yana tausayin ta, kasancewar ya ji labarin marainiya ce, ba ta da uwa ba ta da uba. Wannan dalilin ne yasa ya ɗauki aniyar sai ya taimaka wa rayuwarta, domin duk wanda ya taimaki wani Allah zai taimake shi. Ya haɗa ta tare da Maryam ‘yar shi, ya sa su a makaranta ɗaya, Arabic da Boko. Afnan da Maryam Allah ya haɗa jininsu sosai, wanda idan ɗaya zai ci abinci dole sai da ɗayan nan. Tun tashin Afnan Allah ya yi mata wata baiwa ta iya sarrafa kwamfuta, domin ko a makaranta da zaran wani injin ya samu wata matsala ko kwamfuta, cikin ikon Allah da zaran Afnan ta sanya hannu to zai tashi. Wannan dalili ya sanya makarantarsu suke alfahari da ita. Ta sha samun kyaututtuka akan wannan gyaran da take yi, wanda ya sa Malam Iro da kakarsu suke jin daɗi sosai. Akwai wani lokaci da makarantarsu ta boko an shirya bikin yaye ɗalibai, an gayyato manyan gari, gwamnoni da sanatoci. Taro ya taro, an kunna janareto domin kunnawa mai girma gwamna fanka ya ji iska. Ana tsaka da drama janareto ya tsaya, haka kuma duk na'urorin da ake amfani da su su ma suka ɗauke. Kowa ya shiga mamaki, lafiya, me ke faruwa? A nan take shugaban makaranta ya ba da umarnin a kira mai gyara ya gyara, sannan a ci gaba da abin da ake yi. Ai kuwa mai gyara uku aka kira, amma babu wanda ya yi nasarar gyaran na'urar. Sai can shugaban makaranta ya tuna da Afnan, ai kuwa da sauri ta aka shigo cikin ɗalibai neman ta. Kasancewar Afnan ba ta son hayaniyan mutane sosai kuma ba ta son yawan magana, shi ya sanya ta komawarta cikin aji ta yi zamanta tana karatu. A nan shugaban makaranta ya nemo ta ya faɗa mata duk abin da ke faruwa. Murmushi ta yi ta ce, ba komai malam, bara ni gwada sa'ata, Allah ya sa a dace. Haka kuwa aka yi, tana sanya hannunta tana taɓa wani abu, sai ga haske ya bayyana, komai ya tashi lafiya ƙalau, ya fara aiki. Murna wurin malamai amin ba a magana. A nan ne gwamna ya ce ya ɗauki nauyin karatunta har iya rayuwarta. Wato a nan ne gwamna ya ce ya ɗauki nauyin karatunta har iya ƙarshen rayuwarta. Haka rayuwa ta ci gaba da sakankancewa. Afnan kullum sai ƙara girma take yi, halittar jikinta na kuma koma sak mahaifiyarta. Wani zobe kuma mahaifinta, wani zubin mahaifinta, domin gaba ɗayansu kyawawa ne. Allah ya hore wa Afnan farin jini wanda da zarar ta fita waje ko zuwa makaranta ne sai ka ga maza sun yi ta bibiyarta. Tun tana kuka Maryam na lallashinta har ta kai da ta daina, domin idan da sabo ya kamata ta saba. Dan dai Afnan ɗin ba wai ba mai yawan surutai ba ne kuma ba ta son damuwa. Namiji ɗaya take tsayawa da shi su yi magana, wato Malam Nura. Ko shi tun lokacin da ya samu labarinta ya tausaya mata matuƙa, ya kuma ɗauki niyyar sai ya taimaka mata a karatunta.
A duk lokacin da ta je makarantar Arabic, Malam Nura shi ke mata karatu har sai ya ga ta fahimta sannan zai ƙyale ta. Haka soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakanin Malam Nura da Afnan har suka yi wa kansu alƙawarin aure. A yanzu tunanin Afnan ɗaya ne duk lokacin da ta zauna shine Allah ya cika mata burinta ta yi karatu mai zurfi domin ta ƙwato dukiyarta a hannun azzalumi Alhaji Aminu. A ɓangaren Bassam kuwa, wato a ɓangaren Bassam kuma, yana komawa gida a guje ya shiga da motar shi a parking space ɗin harabar masarautar dafe da kunci ya fito. Bayi da kuyangi sai zuwa suke yi a guje suna zubewa suna kwasar gaisuwa, amma baya kula su. Kai tsaye ɓangaren shi ya nufa, aka buɗe mashi ƙofa ya shiga. Kai tsaye saman wani katafaren gado ya faɗa wanda ya ji bargo na more rayuwa. Faɗawa ya yi rub da ciki dafe da ƙunci daidai inda Afnan ta mare shi. Rufe idon shi yana kuma tunanin fuskar Afnan a lokacin da ta ga ta ɗaga hannu ta kwaɗa mashi mari. Wani murmushin mugunta ya saki a lokacin da ya tuna da wani tsoho da ya yi tsaye gaban shi yana faɗa mashi maganganu waɗanda da alama zagin shi yake. Tashi tsaye ya yi domin mayen giyar ya sake shi, amma kuma babu abin da ya fi tsaya mashi a rai illa marin da wata 'yar matsiyaciya ta kwaɗa mashi a fuska. Ya kuma girgiza kai ya ce, tabbas sai na wulaƙanta ki wulaƙanci mai tsanani, sai na ladabtar da wannan tsohon har sai ya kai da rayuwar shi, sai ya kai da rayuwar shi amma baya iya more mata. Miƙewa tsaye a fusace ya nufi ɓangaren mai martaba, kai tsaye ya shiga fada ba tare da ya jira an bashi izini ba, domin idan da sabo fadawa masu gadin ƙofar fadar su saba da halin Prince Bassam. Kai tsaye ya shiga fadar ya tarar da sarki kishingiɗe yana diba jarida a hannun shi. Ganin shigowar Yarima Bassam ya sa shi ajiye jaridan ya mai da hankalin shi wurin shi. Bassam tsaye ya yi ya haɗa hannuwan shi haɗe da sunkuyar da kansa ƙasa alamar baya da niyyar magana. Mai martaba na ganin haka ya fahimci cewa rayuwar shi a ɓace take, amma ba zai masa magana ba har sai lokacin da ya gaji da rayuwar da yake yi a zaune sannan ya faɗi abin da ke tafe da shi. Da haka shi ma ya bi shi da ido yana kallon shi. Ganin mai martaba baya da niyyar tambayar shi abin da ke tafe da shi kamar yadda ya saba a duk lokacin da ya gan shi ya shigo fadar, ya sanya shi ɗaga kanshi domin su yi ido biyu da shi. Sai magani mai martaba ya ci gaba da karatun jaridar shi. Ransa ya kuma ɓaci ya juya haɗe da hannu ya fita. Mai martaba na ganin fitar shi ya murmushi irin nasu na manya ya ce, idan ka matsu kai ne mai dawowa ka yi magana da bakinka. Bassam na fita kai tsaye ɗakin Fulani ya shigo domin duk a cikin matan sarki da ita kaɗai yake shiri. Kai tsaye ya shiga ɗakin Fulani ba tare da sallama ba ya tarar da Fulani tare da wata mahaukaciya mai suna Rabi wanda ta taimake ta ta nema mata magani kuma ba laifi sauƙi ya soma samuwa gare ta. Fulani na yi mata tsifar kai. Tana ganin Bassam ya shigo cikin yanayin ɓacin rai, Fulani ta ɓata fuska ta ce, me ke damun ka Yarima mai jiran gado? Waye ya taɓa ɗan sarki mai takalmin ƙarfe? Yanzu hukunci ya hau kansa ko waye shi. Bassam ya ji daɗin kiran da Fulani ta yi masa ya kuma haɗa hannuwan shi sannan ya ce, Fulani, me hukuncin wanda ya mari ɗan sarki? Sai Rabi mahaukaciya ta yi taraf ta ce, idan mace ce ka aure ta kawai, ka rama marinka sai ka sake ta. Ta tuntsire da dariya. Bassam ya ji haushin maganar Rabi sosai, tsawa ya daka mata wanda sai da ta yi saurin zabura tare da kankame jikinta, sannan ya nuna mata hanyar waje ce, tashi ki fita. Mahaukaciya kawai, mahaukaciya kawai, masu hankali na magana kina sanya musu baki. Da sauri ta miƙe ta fita tana sosar kai. Ya mai da kallon shi ga Fulani ba tare da yi magana ba alamar ita yake sauraro. Fulani ta ce, duk wanda ƙaddara ta aike shi ya sanya hannu ya mari ɗan sarki, to tabbas hukunci ne zai hau kan shi mai tsanani, domin za a tura fadawa a ɗauko shi kowaye shi a kai shi gidan horo a yi mashi horo mai tsanani haɗe da azabtarwa mafi muni a gare shi. Murmushin mugunta ya yi haɗe da sosa gemunsa ya ce, na gode Fulani, sannan ya fita daga ɓangaren ta. So.
Waye Basam? Basam kenan ɗan sarki mai takalmin ƙarfe, shi kaɗai ne ɗa namiji a wurin Sarki Ahmad Muhammad Gombe, don haka yake taka kowa yadda yake so a garin. Mahaifiyar Basam, Hajiya Hadiza, uwar gidan sarki, Allah ya yi mata rasuwa tun auren haihuwan Basam. Wannan dalili ne ya sanya sarki ya ɗauki son duniyar nan ya ɗora shi akan Basam, kuma shi ne ɗan shi namiji wanda zai gaji kujerar shi. Kun ji labarin Basam kenan? Bara mu shiga kashi na biyu mu ga wani mataki zai ɗauka a kanta.